Za mu yi magana ne abin da ya shafi lafiyar yara da kuma manya. So akan ciwon chicken pox. Chicken pox kuma wanda shi ne ake kiran shi da Hausa farankama. Farankama wani ciwo ne da yake yana yaɗuwa kuma yana kama yaro daga ɗan wata 2 zuwa 3 har shekara, har yaro babba ɗan shekara 60 ma yana iya yin farankama. So su yara abin da yake zuwa musu da sauƙi idan sun kamu da wannan ciwon farankama, insha Allahu in dai suna zuwa asibiti suna karɓar rigakafi, to su sun tsira daga wannan. Farankama alamomin da take kama mutum ma farko in da zaka gane ma farankama ce, ita ma ana yin ta da zazzaɓi mai zafi don tana zafin zazzaɓi, kuma ana yin atishawa kafin shi ƙurajenta ya fito. Zaka ga zazzaɓi ya yi zafi da yawa, sannan sai ƙuraje su fito. Su kuma ƙurajenta ba irin ƙananan ƙuraje ne ba, manyan ƙuraje take fitowa da su. Sanda za su fito kuma suna ƙaiƙayi. Za ka ga mutum ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Da zarar ya ga haka ya tunkari asibiti. To akwai maganin da za a bashi da wanda zai sha da kuma wanda zai shafa a jikinsa. Akwai wani magani calamine lotion, to shi ake bawa mutum, shi zai zo ya shafa saboda gujewan wannan ƙaiƙayin. Zai shafa zai mutu, kuma sannan ƙaiƙayin zai zo masa da sauƙi. Kuma akwai magungunan da ake bayarwa shi ma saboda ƙaiƙayin, in yana sha za ya zamana ya samu afuwa da sassauci. In ta kama mutum ɗaya a gida, to fa duka mutanen gidan sukan iya kamuwa. Saboda ko ta soson wanka, wurin kwanciya ma ana kamuwa da farankama. Da zarar an ga mutum ɗaya ya kamu a gida, to za a ware masa soson shi na wanka ne. Ya zamana shi kaɗai zai soson shi na wanka. Wasu 'yan mu'amalolin shi dai ya zamana shi kaɗai yake kayan shi saboda yaɗuwarta. In mutum ɗaya ya kamu a cikin gida, sai ki ga mutum biyar, shida, sama da haka ma sun zo sun kamu. Kuma tana da wahalar gaske, domin ta kama mutum iya zazzaɓinta ma yana da zafi. Sannan fitowar wannan ƙurajen shine ai zafin zazzaɓin. Sanda za ta fito shine za ki ga mutum ya fita hayyacin shi, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, bacci babu, soshe-soshe, to duk fa ita ce. Amma dai yanzu cikin ikon Allah ma ai an samu sassaucinta, saboda iyaye sun raja'a zuwa wurin allurorin immunization ɗin nan, su kuma allurori ne da suke ba da kariya. In dai iyaye uwa za ki ga tana zuwa tana karɓar wannan alluran, za ki ga yaran sun tsallake. To dama yaron bai ma kamu ba, barantana a ce ya kawo ta gida iyaye ma su ma sun ɗauka. Yanzu duk yawanci ma an samu sassaucin wannan ciwukan saɓanin shekarun baya. To iyaye dai abin da za su dage da ƙara yi da kula yanzu zuwa asibiti. Domin in suka je asibiti sun san muhimmancin rigakafi, sun karɓi rigakafi, da zarar sun ɗan ji baƙon abu ya zo, kafin a ce wani abu ne mai zafi sun garzaya sun tafi asibiti. Suna zuwa likita zai musu bayani, ya ba su shawarwarin da ya kamata, al'amarin zai zo da sauƙi. Duk inda kuma ana cikin zaune lafiya, lafiya ta tsaya, duk wasu al'amura na rayuwa ma suna tsayawa, saboda lafiya ita ce uwar jiki. Babu komai da akwai kashe-kashen kuɗi da kuma ita kanta lafiyar ba a samu ingantuwarta ba.